Albishir ga dukkan masu harka da banki, domin sauƙaƙe wa kwastoma na GT Bank da ma sauran bankuna yadda za su yi amfani da app na bankinsu. Wani ƙwararren ma'aikacin banki wanda ya kamata ya taimaka, ba don ya samu ko sisi ba, a'a, don ya sauƙaƙe wa masu amfani da application na banki sauƙin yadda za su yi amfani da shi. Akwai abubuwa da yawa da ba ma sai ka je banki ba, da wayarka za ka iya yi, amma sai ga mutum ya je yana bin layi yana shan wahala. To wani ƙwararren masanin banki wanda ma'aikaci ne a bankin GT Bank ya ɗau gabaran taimaka muku, sawa'un waɗanda suke a bankunan Najeriya ne ko waɗanda suke a bankunan ƙasashen waje, ya sauƙaƙe muku, an fassara yadda za ku yi amfani da wannan banki a cikin harshen Hausa. Za ku samu wannan a ƙarƙashin channel mai suna Harkar Banki a Sauƙaƙe. Harkar Banki a Sauƙaƙe. A cikin wannan channel, insha Allahu ta'ala, za ku sami bayanai cikin harshen Hausa a kowane lokaci. Sannan domin taimaka muku, ga lamba nan ya bada, za a iya tuntuɓarsa ta Facebook, kai like a shafinsa, sannan za ka iya tuntuɓarsa ta WhatsApp ta wannan namba ɗin. Kana neman wani ƙarin bayani ko wani taimako, 07046403740. A kan wannan lamba za ku iya samun sa. Hatta waɗanda suke a ƙasashen Turai da waɗanda suke a ƙasashen waje da waɗanda suke a wasu ƙasashe, waɗanda suke ganin cewa suna buƙatar cikakken bayani da harshen Hausa, to an sauƙaƙe muku komai. Ku gaggauta yin subscribe a wannan channel mai suna Harkokin Banki a Sauwaƙe. Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara wani mugun iri ne daga cikin 'ya'yayen da suka zama fitina ga al'ummar musulmi. Maganganu sun yawaita akan Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara. Babu wani musulmi na ƙwarai wanda za ka ga yana goyon bayan ra'ayin da Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara yake a kai. Duk wanda za ka je yana yabansa ko yana goyon bayansa baya wuce ɗayan uku: ko dai wani gawurtaccen munafiki ne wanda baya ƙaunar addinin musulunci, ko kuma wani ƙungurmin jahili ne wanda ya ruɗu da wasu kalamai na yaudara na shi Abdul Jabbar ɗin, ko kuma wani zindiki kafiri maƙiyin addinin musulunci. Baya wuce ɗayan ukun nan. Amma ka ga mutumin kirki mai lafiyayyen hankali ya gamsu ya goyi bayan ra'ayyuka da lafuzzan da Abdul Jabbar yake furtawa game da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, abu ne ba mai yiwuwa ba. Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara ya samu goyon baya daga wasu banƙararrun mutane daga cikin Kiristoci na duniya da kuma 'yan Shi'a na duniya. Kwana-kwanan nan mun ji bayanan 'yan Shi'a akan cewa ba a yi wa Abdul Jabbar adalci ba, duk da wasunsu sun fito sun yi magana ta yaudara. Amma akwai da yawa suna yin halƙoƙi, suna ta sakin bidiyoyi, suna nuna cewa rashin adalci aka yi wa Abdul Jabbar, cewa Abdul Jabbar ɗin hujjoji ne da shi da dalilai, wanda dama su 'yan Shi'a munafukai ne. Aikinsu kenan a kowane lokaci haddasa fitina a cikin al'ummar musulmi. Mutanen da ba su da aiki sai yaɗa shubuha a cikin addinin musulunci da ƙoƙarin gurɓata tunanin mutane. Don me za su goyi bayan a hana Abdul Jabbar ci gaba da yi musu aiki akan mugayen ayyukan da dama su suka fara kafin ya ɗauko? Na biyu, wani Kirista wanda a ɗazu-ɗazun nan na ga Alhaji Ɗahiru Suleiman Sunni, wanda wannan shine profile ɗinsa a Facebook, Alhaji Ɗahiru Suleiman Sunni, ɗaya ne daga cikin matasa waɗanda suke da kishin addini, kuma in abu sun faru yake fitowa ya magana a social media. Yana magana musamman akan abin da ya shafi tsaro ko wasu abubuwa da yawa da suka shafi ƙasa. A inda ya posting yake cewa hankalin arnan da Abdul Jabbar yake tayawa aikin cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam da rushe musulunci ya tashi saboda an dakatar da shi. Hankalin arnan da Abdul Jabbar yake tayawa aikin cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam da rushe musulunci ya tashi saboda an dakatar da shi. Abin da yake nufi shine kafirai da Kiristoci fa hankalinsu ya tashi saboda an dakatar da Abdul Jabbar. Daga nan gurin Alhaji Ɗahiru Suleiman Asunni yake cewa arnan ya ce, me yasa tarayyar al'ummar musulmi suka tsani wannan malami mai suna Abdul Jabbar Kano, mutumin da a cikin wa'azinsa yake fito da wasu halayen Muhammad waɗanda musulmai suka ɓoye su, ma'ana wasu mugayen halaye da yake da su? Wato wannan arne yana bayyana cewa yana mamakin dan me gwamnati za ta dakatar da Abdul Jabbar akan abin da yake na bayyana, domin a wajensa Abdul Jabbar yana fito da wasu ɗabi'u ɓoyayyu na manzan Allah wanda musulmi suka ƙi gaya wa mutane. Kun ga abin da muke gaya muku ko? Kun ga abin da tun ba yanzu ba malamai suke ta tsoratar da Abdul Jabbar, yana wa maƙiya addinin musulunci aiki ne. A wata muhadara da na yi, wani raddi da na taɓewa Abdul Jabbar watannin baya, na ambaci wannan magana ɗin. Nake cewa dukkanin shubuhohin da Abdul Jabbar yake kawowa, arnan duniya ba za su gamsu cewa ƙarya aka yi wa annabi ba, ba za su gamsu da haka ba. Za su na ɗaya za su yi amfani da shi, kuma za su yi amfani da malaman addini. Abu na farko, za su ce isnadin ya inganta, sannan uwa uba sahabi ta, wato su duba silsila ta isnadi, su ce kuma sahabi wane ya ruwaito, sannan su goyi bayan malaman da suka inganta wannan isnadi din, suka kuma inganta wannan hadisin, su ce don haka hadisin ya tabbata, babu wani ishkali a kansa. To ta fuskar ma'anar kuma da shi Abdul Jabbar yake tabbatarwa mara kyau akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su dawo su ɗauko, sai su jona, su ce to ga ma'anar da wannan hadisi yake nufi. Ba za su taɓa ɗauko ma'ana mai kyau da malamai suka ba da ba. Iya aikin da za su yi, malaman da suka tabbatar da ingancin hadisin za su ɗauko maganarsa. Shi kuma Abdul Jabbar da ya zo yake ƙoƙarin ko da ya rushe hadisin ta hanyar bashi wata mummunar ma'ana ya kore, to sai su yi watsi da rushe hadisin da ya su ce ai bai isa ba, malamai sun tabbatar da ingancin hadisin. To amma mummunar ma'anar sai su ce eh, lalle a nan yayi fahimta mai kyau, shi mai son faɗin gaskiya ne. Sai su ɗauko muguwar ma'anar sai su tabbatar, sai su ce to shikenan, wannan shine hakikanin halayen Annabi, wannan kuma shine musulunci din ma'ana ba. Kaga an yi amfani da Abdul Jabbar an rushe musulunci ba tare da ya sani ba. To wannan shine jahilci da Abdul Jabbar ya faɗa a ciki ba tare da ya sani ba. Ƙiyayyarsa ga sunna, kwaɗayin abin duniya, san burge 'yan Shi'a da kafiran duniya ya kai shiga yana gine musulunci ta inda baya zato. Na sha faɗi, na sha maimaitawa. Abdul Jabbar yana ɗauko wasu ayoyi yana musu fassara irin wacce kiristocin duniya suke wa addinin wannan ayoyi. Yana ɗauko wasu hadisai kai yana musu wata fassara irin wacce kafiran duniya suke musu. Idan ya yi sai ya ce to wannan hadisi bai inganta ba, an wa Annabi ƙarya. To tabbas in suka zo su kuma za su fassara daidai da yadda ka fassara, su ce eh, lallai lallai ne wannan hadisi ya inganta saboda malamai sun inganta, kuma wannan ma'anar da ka tabbatar haka take. Kamar yadda na baku misali, zan baku misali da wasu gurare. Idan har aka ce irin maganar da Abdul Jabbar yake faɗa cewa an jingina wannan hadisin ga Annabi, an ci mutuncin Annabi, sai ya ɗauko mummunar ma'ana ya lafta. Misali kamar wancan hadisi na baiwa da ta zo ta ce ina da buƙata a wajenka, sai Abdul Jabbar ya fassara da cewa zina ake nufi, tare da babu wani wanda ya wannan fassara sai shi la'antacce. To mu ɗauko waccan fassara da ya yi mu ɗora akan Alƙur'ani. Misali idan muka ɗauko ayoyi irin su ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. In za a yi mummunar fassara irin wacce Abdul Jabbar yake, shikenan sai a ce to ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya annabi ka ji tsoron Allah. Kaga malamai ba haka suke ɗau, suna cewa ana nufin ka ƙara tsoron Allah ko ka dawwama a tsoron Allah, ba wai baya ji a baya ba. Amma in za a ɗauko irin shubohin Abdul Jabbar sai a ce to wannan aya tana nufin baya ji, an umarce shi da yayi. Ka gani? To saboda haka akwai ayoyi da yawa in muka ce za mu shiga wannan fagen, kamar ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak, ya kai annabi ya ka haramta abin da Allah ya halatta maka. Kowa ya riga ya sani cewa a musulunci halatta haram haram yana iya cire mutum ba daga musulunci. Allah ya halatta abu kai kuma ka haramta, yana iya cire mutum daga musulunci. To gashi Allah a cikin Qur'ani Allah ya ce wa annabi lima tuharrimu ma ahallallahu lak, ya kake haramta kanka abin da Allah ya halatta ma. Kaga abin da malamai suke nufi, ya kake barin halal, ya kake ƙyale abin da halal ne hakan nan bayan Allah ya halatta ma, ba ana nufin haramtawa al'umma ba. Eh, kamar abin da Bahaushe yake cewa ana barin halal dan kunya. Eh, kuma a shari'ar musulunci mutum zai iya cewa misali na daina cin tuwo har abada. Wanda ya haramta kansa cin tuwo ba za a ci yayi laifi ba. Ko na daina cin kifi har abada, wanda ya haramta kansa cin kifi ba za a ci yayi laifi ba. Kaga ba yana nufin haram ne a shari'a ba, a'a shi akan kansa ne ya bari. To wannan shi ake nufi a nan gurin, wannan baya shiga cikin wancan babin. To amma wani mai gurguwa ƙwaƙwalwa irin ta Abdul Jabbar zai iya zuwa ya ce to annabi ya halatta haram. Eh, ya halatta haram kuma Allah ya tuhume shi dan me ya haka. Kaga wannan ba shine abin da ake nufi ba. In ina ba ku misali ne, in dai aka ce za a ɗauko irin ra'ayin Abdul Jabbar, Qur'ani ma ba zai tsira ba. To saboda haka Abdul Jabbar yana wa kafiran duniya share hanya ne, ya sani ko bai sani ba. Alhaji Ɗahiru Suleiman Sunni ya ce, to mai karatu, na barka ka yi wa kanka da kanka hukunci akan shin wannan arne jin daɗin zindiki Abdul Jabbar yana kare ma'aiki ne yasa yin wannan maganar, ko kuwa jin daɗin yana suka da zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa yin wannan maganar? Wannan shine abin da ya faɗa. Babu shakka wannan tambaya ce mai kyau da ya kamata mu duba. Shi dai Kirista ne, arne ne, ba musulmi ba ne ba. Shin zai taɓa yiwuwa arne a bawa manzon Allah kariya, arne fito ya bi cewa an kare Annabi? Babu shakka duk wanda zai ba Annabi kariya a haƙiƙa maƙiyin arne. Kirista ba Yahudi ba zai taɓa ƙaunar ka ba kana ba Annabi kariya. Inda yanzu misali abin da mutanen Faransa suke na zagin Annabi, abin da Emmanuel Macron ya yi, musulman da suka fito suna zanga-zanga suna kare martaba Annabi, shin kafiran duniya sun ji daɗin abin da suka yi? Sun yi murna da hakan da suka yi? Sun yabe su akan sun fito sun kare haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba su yi ba, saboda sun san fi'ilan annabin ake karewa. Amma shi kuma wannan tunda har suka yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai kariya yake ba manzon Allah ba. To wannan shi kuma kaga sai wannan la'antaccen arne ya fito yana cewa ya za a hana Abdul Jabbar wa'azi. To bayan nan bisa amana ta nakali ya nakalto maganar shi arnan gashi nan mai suna Ivan Dikko Ibrahim. Amana ta nakali bayan ya fassara sai kuma ya kawo screenshot na maganar shi arnan in kana so ka karanta. To babu shakka ya kamata gwamnati ta tsaurara wajen ɗaukar mataki akan Abdul Jabbar, kuma yana da kyau malaman da suke fitowa suna kushe ra'ayin malaman da suka goyi bayan a zauna a tattauna da shi a limance a ƙure shi. Muna ganin cewa kamar su ma sun samu zamiya, muna roƙon Allah ya shiryar da su. A ƙarshe ina roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.